Wannan hayaƙi ne na cututtuka, asiri ne na hayaƙi na cututtuka wanda mun yi bayani akan wannan asiri kuma mun samu kiraye-kiraye daga ƙasa-ƙasa, jiha-jiha, gari-gari wanda mun aika wannan saƙo wanda ko an jima ma za mu je mu aika wannan saƙo insha Allahu zuwa Mali. To muna godiya sosai sosai da kuma Libya, Tripoli, to duka muna godiya sosai sosai. Wannan asiri ne na hayaƙi ga waɗanda wasu cututtuka suka addaba. Ta iya yiwuwa kana da mata ko wani mutum ko 'ya'ya ko wasu abubuwa waɗanda za ka ga ana ta wasu cututtuka da za a rasa gane kansu, ko kasuwanci ya kulle ya rufe ɗib sai dai tarin basussuka babu riba sai dai bashi. Za ka saro kaya sai ka siyar sai ka ga ana ma bin ka wasu kuɗin ka faɗi, ko kuma kana yawo direba ne kai mota kana yawan baka matsala, ko kuma kana da mata kuna yawan samun matsaloli a rasa gane menene ma abin da yake faruwa. Kullum cikin matsaloli kuke, ko kana da yara kullum cikin rashin lafiya, ko matarka tana yawan haihuwar yara marasa lafiya, ko kuma in an samu ciki ya zube, ko kuma an samu cikin sai an zo haihuwa a zo ya haife shi ba rai, ko kuma a ma ce ga mace kwata-kwata ma ta kasa samun ciki an rasa yadda za a yi. Wasu su ce iska, wasu mayu, wani kuma an yi haihuwar an yi planning sai planning ɗin ya zo da matsala. Duk dai wani abu ko a ce kasuwanci ko macen da ta rasa miji, ana ta tunanin to ya za a ce ƙannenta duk sun yi aure ita har yanzu ta kasa samun mijin da zai aure ta. To ko kuma namijin da za a ce an rasa me ke damun shi, an yi an yi da shi ya aure ya kasa yin aure, ko kuma wanda za a ce yana da matar amma gaban shi baya aiki yadda ya kamata. Ko kuma mace wacce take fama da ɗaukewar sha'awa ko namiji mai duk dai wata matsala wacce ta danganci jikin ɗan adam. Ta cututtuka ne na wasu abubuwa, duk wata cuta da kake ji tana damun ka ko yawan gane-gane ko mafarkan da za ka rasa gane kansu ko yawan tunani ko ɓacin rai ko ka je kasuwa ka dawo haka ba ciniki ko abubuwa duk dai gasu nan dai matsaloli daban-daban. To wannan hayaƙi ne na cututtuka wanda muna ba da hayaƙin ga waɗanda suke buƙatar hayaƙin za su iya ɗaukan lambar wayan mu sai su kira mu ko su yi mana magana a WhatsApp sai su siya sai mu aika musu da shi duk ƙasar da suke a duniya ko kuma duk jihar da suke a Najeriya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar faɗin duniya. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyan mu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kira mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia, mutanen South Africa, Burkina Faso, Tanzania, Zimbabwe, mutanen Guinea, Faransa, Afirka da sauran al'ummar faɗin duniya gaba ɗaya. In kai ko ke baƙo ne sai ku daure ku danna mana subscribe, ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun asirin mu da zarar mun ɗora. To wannan asiri ne na hayaƙin cututtuka. Duk wata cuta da take damun ka ko take damun ki, to ku daure ku mallaki wannan hayaƙi kuma za ka iya yi da kanka. Za ka samo ganyen tumfafiya guda 134. Kowanne ganye ɗaya ayar ɗahe ɗaya. Za a rubuta ɗahe izu ɗaya jikin ganye guda 134 sai a shanya shi a inuwa ya bushe sai a zuba wa'innan turaruka: muski, farin muski, jan muski, ɗan duwala, kamfani, Binta Sudan, Wardi Fas da wannan turare insha Allahu. Duka za a haɗa su sai a cakuɗa a dinga yin wannan hayaƙi. Ga waɗanda ba za su iya haɗawa ba za su iya tuntuɓar mu a waya sai su siya mu aika musu.
Mana subscribe da alamar ƙararrawa sai ku daure ku danna mana subscribe, muna godiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.